Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar, 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugabannin ƙungiyar Taliban da ke gudun hijira a ƙasashen duniya sun fara komawa Afghanistan don fara mulki. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta kai matakin kashi 90 cikin 100 a shirinta na mallakar makamin nukiliya. Idan shirin ya je Najeriya, gwamnatin jihar Kaduna da ke arewa maso yammacin ƙasar na shan suka kan zargin shirya taron murnar zagayowar ranar haihuwar tsohon sarkin Kano Muhammadu Sanusi na biyu.
Muna ahir gwamnati ta shiga taitayinta ta daina ɗaukar wa mutane kuɗi tana a sharholiya da su, haƙoƙin ma'aikatan da ta riƙe ta kasa biyan su. Amma an ɗauki kuɗin an je an sha sweet don kawai yin wani biki na wani abokin gwamna.
To a jamhuriyar Nijar kuwa masana sun soma tsokaci ne akan zubar gadon da shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ya soma yi a wasu ma'aikatan ƙasar.
Wanda ya ce zai yaƙi sai ya shirya ma yaƙi. Duka wanga canje-canje da ya haka nan ne yana shirya ma yaƙin ne. Abin da ake jira da shi in ya canza duka shika-shikai na kokowa na yaƙi da cin hanci a koma fannin shari'a.
To za ku je dukkanin waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko ga labaran duniya tukuna, ni ne Imam Saleh. Kakakin ƙungiyar Taliban Zabihullah Mujahid ya nemi tabbatarwa ƙasashen duniya cewa ba za a yi amfani da Afghanistan a matsayin sansanin mayaƙan ƙasashen waje domin yaɗa ta'addanci ba. Ya kuma dage cewa mata za su iya yin aiki da karatu da kuma shiga cikin harkokin jama'a muddin dai sun bi ka'idar shari'ar Musulunci. A cewarsa za a baiwa kafafen yaɗa labarai damar watsa shirye-shiryen su cikin walwala muddin ba su furta wani abu da ya saɓa wa ka'idar addinin Musulunci ba.
US officials remain deeply skeptical of Taliban assurances that they
Wakilin BBC ya ce har yanzu jami'an Amurka na cike da shakku akan alkawuran da Taliban ta yi na kare 'yancin mata da kuma tsaffin jami'an gwamnati. Bayanai sun ce kafin jawabin kakakin na Taliban, jagoran siyasar ƙungiyar Mullah Abdulghani Baradar ya isa ƙasar daga Qatar inda yake neman mafaka. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Iran ta ƙara inganta sinadarin uranium a tashar nukiliyar ta Natanz da kashi 60 cikin 100. Hakan ya bawa ƙasar damar ƙara kaiwa ga matakin kashi 90 cikin 100 da ake buƙata domin samar da makamin nukiliya. A halin da ake ciki dai, hukumar ta sanar da mambobinta cewa a yanzu Iran ta ƙara jibge zagaye na biyu na tukwanen uranium domin ƙarasa shirin nata. Matakin da Iran ta ɗauka shine na baya-bayan nan a jerin matakan da take ɗauka na keta yarjejeniyar nukiliyarta da aka cimma a 2015 tsakaninta da Amurka da wasu manyan ƙasashen duniya. Ƙasar Cuba ta ƙara matsa ƙaimi a kan yadda ake amfani da intanet a cikin ƙasar bayan amincewa da wata dokar tsaro. Dokar ta yi tanadin cewa dole ne masu samar da intanet su yanke damar shiga yana ga masu yaɗa labaran ƙarya. Wannan dai na faruwa ne sama da wata guda bayan zanga-zangar ƙin jinin gwamnati da ba a taɓa yin irinta ba a faɗin ƙasar. An kama ɗaruruwan mutane a wani sumame da jami'an tsaro suka riƙa kaiwa, sannan an yanke intanet na tsawon kwanaki 5 bayan an yi amfani da kafafen sada zumunta wajen yaɗa labaran zanga-zangar. Duk kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Hukumomi a Haiti sun ce mutane 1,941 ne aka gano cewa sun mutu a girgizar ƙasar da ta auku a ranar Asabar. Asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF ya ƙiyasta cewa kusan kashi 1 cikin 100 na mutane miliyan 2 ne a ƙasar suka shiga halin tagayyara sakamakon girgizar ƙasar.
There's been over 84,000 homes destroyed or damaged from the earthquake.
Wakiliyar BBC ta ce fiye da gidaje 87,000 girgizar ƙasar ta rusa ko ta lalata, domin hatta a shafukan sada zumunta ma ana ta yaɗa hotunan yadda mutanen da suka rasa matsugunansu ke neman abin rufa sakamakon yadda ake tafka ruwan sama. Rabon da a ga girgizar ƙasa irin wannan a Haiti tun 2010, lokacin da ta halaka fiye da mutane 200,000. A Faransa kuwa, ma'aikatan kashe gobara a kudancin ƙasar na ci gaba da fafutukar shawo kan wata gagarumar gobarar daji a kusa da Saint-Tropez. Kimanin masu kashe gobara 900 waɗanda ke samun goyon bayan jiragen sama ne suka shawo kan wani ɓangare na wutar a tsaunukan da ke bayan wurin shaƙatawa na Bahar Rum. Mutane 20 sun jigata sakamakon shakar hayaƙi, sannan 'yan kwana-kwana shida sun samu raunuka. Tuni masu aikin ceto suka kwashe mutane 10,000 da ke zaune a yankunan da ke fuskantar barazanar wutar.
Ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Yanzu kuma bari mu je ga rahotanni. Kamar yadda kuka ji a labaran duniyar, Amurka ta ce za ta so ta ga Taliban ta cika alƙawuran da ta ɗauka na mutunta 'yancin ɗan adam bayan da ta ƙwace iko da Afghanistan. Amurkar dai ta bayyana hakan ne yayin da aka bayar da sanarwar cewa shugabannin ƙungiyar ƙasashe mafiya ƙarfin tattalin arziki na duniya, wato G7, za su gana a mako mai zuwa domin tattaunawa akan manufa ɗaya kan sabon shugabancin Afghanistan ɗin. Tuni dai shugabannin ƙungiyar ta Taliban suka fara komawa ƙasar domin kafa gwamnati. Ga Muhammad Annur Muhammad da ƙarin bayani.
Amurkar, wadda matakin da shugabanta Joe Biden ya ɗauka da ake gani ya kai ga halin da Afghanistan ɗin ta samu kanta a ciki yanzu na sauyin gwamnati a sakamakon janye dakarunta, a yanzu ta tsaya ne ta zuba ido ta gaya salon mulkin Taliban ɗin zai kasance a wannan karan kafin ta san irin alaƙar da za ta yi da sabbin shugabannin. Kamar dai sauran manyan ƙasashe masu ƙarfin tattalin arziki, Amurka dai tana jira ne ta ga yadda Taliban za ta yi dangane da alkawarin da ta yi na kiyaye haƙƙin ɗan adam a shugabancin kafin ta amince da gwamnatin ko kuma ta ƙulla sabuwar ƙiyayya da ita. Yanzu dai shugabannin ƙungiyar da ke gudun hijira sun fara koma Afghanistan domin kafa gwamnati. Ɗaya daga cikin mutum huɗu da suka kafa ƙungiyar ta Taliban, Mullah Abdulgani Baradar, wanda ya koma daga Qatar inda yake zaman gudun hijira, kuma inda ya shafe watanni yana jagoranta yarjejeniyar ficewar dakarun Amurka daga ƙasar, ya samu tarbar jama'a inda suka riƙa yin kabbara suna maraba da shi a lokacin da ake wucewa da shi a mota daga filin jirgin sama na Kandahar, cibiyar kafa ƙungiyar kuma babbar tungarta. Bayan wata tattaunawa ta wayar tarho ne tsakanin shugaba Biden da kuma Prime Minister Birtaniya Boris Johnson, aka bayar da sanarwar cewa shugabannin ƙungiyar ƙasashe masu ƙarfin masana'antu ta G7 za su yi taro, amma ba na gaba da gaba ba, a mako mai zuwa domin tattaunawa da ɗaukar matsaya guda kan yadda alakarsu da shugabancin na ƙungiyar Taliban a Afghanistan za ta kasance. Idan ƙungiyar ta Taliban ta ki tabbatar da alkawarin da ta yi na mutunta 'yancin mata da shugabannin tsohuwar gwamnatin ƙasar, mai bayar da shawara kan harkokin tsaro na Amurka Jake Sullivan ya ce to daga nan zaɓi ɗaya ne kawai zai rage, shine na sanya wa gwamnatin takunkumi. Daman tuna a yanzu gwamnatin Biden ta ce ta dakatar da hanyar fitar da kuɗaɗen gwamnatin Afghanistan ɗin da ke Amurka da suka hada da zinare na biliyoyin dala da aka ajiye a wani banki a New York.
To a gaida Muhammad Annur Muhammad. Muna kawo muku waɗannan rahotannin ne daga nan sashen Hausa na BBC. To idan muka je Najeriya, masana harkokin tsaro na ci gaba da tsokaci kan miƙa wuyan da mambobin ƙungiyar Boko Haram da na ISWAP ke yi ga sojojin ƙasar. Ko a jiya ma rundunar sojin Najeriya ta ce mayaƙan ISWAP 186 sun yi saranda. To sai dai rahotanni na cewa ƙungiyar ta ce mayaƙan da ke ba da kai na Boko Haram ne ba nata ba. Akan haka ne Zaharaddin Lawan ya tuntuɓi Barista Audu Bulama Bukarti, wani mai bincike kan harkokin tsaro a nahiyar Afirka, ga abin da yake cewa.
Akwai wuya a iya tantance ko akwai 'yan ISWAP a cikin waɗannan da suke miƙa wuya ko babu. Domin kuwa waɗanda suka fito kaɗai za a iya tambaya su ce daga wane ɓangare suke. Su kuma ISWAP, tunda wannan maganar yaƙi ne, ko da gaskiya ne akwai na ɓangaren su waɗanda suke miƙa wuya, to lalle za su Musa wannan magana su kuma nuna cewa suna nan daram, ba wani abu da ya shafi mutanensu, domin kada yaƙi ya ci su. Ina ganin dabarar yaƙi kawai ita ISWAP ɗin take tana nuna cewa babu mutanenta a cikin ɗaruruwan mutanen nan da suke fita daga Najeriya da kuma ɗaruruwa da suke miƙa wuya Kamaru.
Kamar a fahimtar ka, me yasa 'yan Boko Haram ke miƙa wuya zaka ga wasu lokuta ba tare da makamansu ba?
To akwai manya-manyan dalilai biyu da suka sa su 'yan Boko Haram ɗin da suke fitowa a kwanan nan suke fitowa suna miƙa wuya ba tare da makamansu ba. Abu na farko dai, kamar yadda bayanan gwamnatin Kamaru da ma jawaban da sojojin Najeriya suka fitar ke nunawa, mafi yawan waɗanda suke fitowa daga dajin a yanzu ba mayaka ba ne dama. Mata ne da ƙananan yara da kuma mutane mazauna wato yankin da su 'yan Boko Haram ɗin suke da iko da shi. A yankin da su 'yan Boko Haram ɗin suke da iko da shi akwai kashin mutane guda biyu ne. Akwai waɗanda suke kira rijal, wato maza, Ko kuma ka ce mayaka wanda suke da makamai. Sannan akwai wanda suke kira awam, wato mutanen gari waɗanda su dama ba su da makamai, sun je sun zauna ne ko suna noma ko suna kiwo ko suna su ko suna wasu harkokinsu na neman kuɗi, amma a ƙarƙashin ɓangaren da wato 'yan Boko Haram ke iko da shi. Ina ga irin waɗannan mutane a kwana-kwanan nan, saboda ƙaruwar rikici tsakanin su 'yan Boko Haram da kuma mai yiwuwa ƙaruwan hare-hare da ake kai wa 'yan ƙungiyar, sun fahimci cewa ci gaba da zama a wannan guri yana da matuƙar hatsari, kuma mai yiwuwa irin alƙawuran da aka musu aka yaudare su suka koma wannan yanki sun gane ba gaskiya ba ne, shi yasa suke dawowa.
Me ya kamata gwamnati ta yi wa su masu miƙa wuyan nan, saboda ana cewa mutane suna ɗare-ɗare da su?
To lalle ne gwamnati ta yi taka tsantsan sosai wajen sanin yadda za a yi da waɗannan mutane da ke ta fitowa. Kuma ba abu ba ne da wani zai zauna a Abuja ya yi rubuce-rubuce a ofishin shi sai ya fito ya ce ga yadda za a yi. Abu ne da lalle a yi shawara da gwamnatocin jihohin da abin ya shafa da kuma al'ummun da 'yan wannan ƙungiya suka kashe suka ɗaiɗaita kafin a ɗau shawara ɗaya akan yadda za a yi da su. Idan kuma shawara ta kaya cewa lalle za a mai da su cikin al'umma, to lalle ne abu matakai daban-daban da masana suka tsara don a tabbatar da cewa an wanke kwakwalwarsu, an ɗau matakan da za a tabbatar da cewa ba su koma sun ci gaba da ba Boko Haram bayani ko kuma sun koma cikinta ba, sannan kuma a ɗau matakan gina al'ummu da al'umman da waɗannan mutane suka rusa kafin a ce su an gyara su, an koya musu sana'a, an kuma mai da su cikin al'umma.
Barista Audu Bulama Bukarti kenan, wani mai bincike kan harkokin tsaro a nahiyar Afirka. To yanzu dai kan batun tsaro a Najeriya, gwamnan jihar Katsina Aminu Bello Masari ya yi kira ga al'ummar jihar masu fama da matsalar 'yan bindiga da su tashi tsaye wajen mallakar makamai domin kare kansu. To sai dai masana harkar tsaro sun ga baikin waɗannan kalamai nasa.
Domin idan ka ce ma mutane su nemi makamai su kare kansu, waɗansu irin makamai su dole in za ka kare kanka ka zama kana da makami wanda yake yafi ƙarfin wanda yake kawo maka hari. To an ce su samu makamai, waɗansu irin makamai?
To sai ku kasance da mu a shirinmu na hantsi domin jin cikakkiyar wannan hira da Manjo Lawan Galma mai taya. To yanzu kuma bari mu je ga wani batun da bai shafi tsaro ba, inda a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya ana ci gaba da cacar baki tsakanin ɓangaren 'yan adawa da na gwamnatin jihar dangane da ɗaukar ɗawainiyar walimar cika shekaru 60 na sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu. Yayin da masu sukar gwamnati ke zarginta da almubazzaranci da kuɗaɗen jama'a wajen shirya walimar. A nata ɓangaren gwamnatin jihar na cewa lamarin ba haka yake ba. Yusuf Tijjani ya duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ya aiko mana daga Kaduna.
Tun dai bayan da aka shirya taron lacca a Kaduna kan cika shekaru 60 na sarkin Kano na 14 Muhammadu Sanusi na biyu, ake ta cece kuce musamman a shafukan sada zumunta akan gudunmawar da ake zargin gwamnatin jihar ta ba da wajen gudanar da taron. Daga cikin masu sukar gwamnatin har da 'ya'yan jam'iyyar adawa ta PDP, waɗanda ke zargin cewa an yi facaka ne da kuɗaɗe wajen shirya shagali, yayin da talakawa musamman ma'aikata ke cikin halin kunci na rayuwa. Muhammad Dan Auta na jam'iyyar hamayya ta PDP na cikin masu sukar lamarin.
Babu wani dalili da zai sa gwamnatin jiha ta sa hannu ta fitar da kuɗi, zunzurutun kuɗi har naira miliyan 25 don kawai yin wani biki na wani abokin gwamna. Wannan abu ne wanda kwata-kwata ba shi a cikin tsari na shugabanci na adalci.
Ko kuna da hujjar gwamnati ta fitar da waɗannan kuɗaɗe?
A'a, ƙwarai da gaske, ga takarda mun gani, mataimakiyar gwamna ta sa mata hannu, sannan shi ma a bayaninsa a gurin taron ya yi godiya ga gwamnatin jiha da ɗaukar ɗawainiya.
Shuwa ne?
Shi kanshi Sunusi Lamido Sunusi wanda aka yi ma wannan biki. Naira miliyan 25 muka kawo ta cikin jihar Kaduna, musamman haƙoƙin ma'aikatan da gwamnatin nan ta riƙe ta kasa biyan su. Amma an ɗauki kuɗin an je an sha sweet da cincin da fanke a cikin minti 15 an kashe miliyan 25. Ya zama wajibi mu nuni da cewa wannan abun ba daidai ba ne, kuma lallai muna ma ahir da gwamnati da ta shiga taitayinta ta daina ɗaukar wa mutane kuɗin bital mali tana a sharholiya da su irin wannan na cincin gam.
To sai dai kuma wasu mukarraban gwamnatin jihar sun ce ba lallai ne ikirarin da masu sukar ke yi ya kasance gaskiya ba. Asali ma dai ko da hakan ya tabbata, to a yi wa kai ne. Muhammad Lawal Shehu wato Molash, mataimaki na musamman ne kan harkokin siyasa a shiya ta ɗaya ga gwamnan jihar Kaduna.
Ko me ka gani a yanan gizo ba dole ne ya kasance gaskiya ba. To amma Idan ma har ya kasance haka ɗin nan, shi mai girma Muhammadu Sanusi na biyu mutum ne wanda yanzu kusan rayuwar shi ta ta'allaka a jihar Kaduna ne. Na farko dai shine shugaban jami'ar jihar Kaduna, wato chancellor kenan. Na biyu kuma shine mataimaki na hukumar saka hannun jari, wato Kadifa. To wannan taron da ya kawo shi Kaduna shi ma ba ƙanƙanin ci gaba ba ne a harkar Kaduna, saboda akwai turawa da sauransu masu son zuba hannun jari wanda suke son su ga Kaduna, wanda ake son a yi magana yadda za a yi a ƙara tattalin arzikin jihar Kaduna ya haɓaka. Kuma idan ka lura cewa mu a Kaduna an san mu da karrama baƙi.
To amma ana batun cewa kuɗaɗe da aka kashe an kashe su ne a daidai lokacin da ma wasu ma'aikatan ku ku biya su albashi ba.
Babu wani ma'aikaci da ba a biya shi albashi ba. Idan ka ga ba a biya ma'aikaci albashi ba, to problem ne da ya faru kila daga Ministry of Finance ko kuma daga inda yake aiki. Ka san kwanan nan akwai ɗan tantancewa da aka yi, har gwamna an tantance shi.
Kuna batun cewa gwamnatin ku tana tsantseni wajen kashe kuɗaɗe. Ba ku ganin kamar wannan kuɗaɗen kuɗaɗe za su fi kyautatuwa a kashe su wajen aiwatar da wajibin da ke kan gwamnati maimakon bigewa da gudunmawa domin a yi walima?
Ai ba wannan karo ne na farko da gwamnati take ba da gudunmawa ba. An sha ba da gudunmawa idan za a yi taro irin na Tijjaniya, za a yi taro na ƙungiyar Izala, ko kuma kan za su yi taro, ko kuma wasu 'yan ƙungiyoyi suka yi approaching gwamnati ta ba da gudunmuwanta, saboda duk inda za a taru a tattauna abin da ya shafi jihar Kaduna da Najeriya gabaki ɗaya, mu muna maraba da shi.
An dai jima ana nuna wa juna ɗan yatsa tsakanin 'yan adawa da na gwamnati a jihar Kaduna kan zargin wadaƙa da kuɗaɗen gwamnati, inda kowane ɓangare ke kirarin cewa ya fi yin tsantseni wajen ririta baitulmalin jihar. Yusuf Tijjani, BBC Hausa, daga Kaduna a Najeriya.
To a Kaduna yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 14, 6 saura minti 14 kenan agogon GMT da Ghana. Imam Sale ke gabatar muku da shirin safen daga nan sashen Hausa na BBC.